Wannan dattijo tsofo Sheikh Yahaya Jingir. To kusan ni abin da ya yi daidai ne a wajena, amma inda ya yi abin dan Allah, inda ya yi dan Allah to ya yi daidai. An bayan zancen ko? Wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa fa iza qultum fa'dilu walau kana za qurba. An bayan zancen ko? Abinda alkali waye sunansa? Alkali Zaria, wa'azozi da yayi kwana biyu uku, gaskiya ba abin burgewa ba ne ga duk malami, kuma ba wannan shine karantarwan addinin musulunci ba, ba da'awa ba ne wannan. An bayan zancen ko? Saboda me? Da'awa tana da tsari, addinin musulunci tana da tsari. Abinda ya sa na ce ma idan shi ya Jingir ya yi dan Allah din, dan su suka kawo mana duk wannan fitina, zage-zage da cin mutunci da zagin shugabanni, dukka wannan ba addini ba ne. Ka kira mutane ka ce Allah wadaranku, ba a yin haka. Amma a wajen juhalu a suna jin daɗi. Me a ba faɗin gaskiya ba ne. Yanzu mutane huɗu da ya irga ya ce Allah wadaran sunna, da Allah sun kai Fir'auna? Eh? Laifinsu ya kai na Fir'auna? Shi kuma alkali Zaria duk iya wa'azinsa ya kai Annabi Musa? Eh? Ya kai Annabi Haruna? To ga abin da Allah ya gaya wa Annabi Musa da Haruna akan Fir'auna. Izhaba ila fir'auna innahu taga. Ku je wajen Fir'auna, saboda Fir'auna yayi ɗagawa. Ɗagawan ma ya ce ana rabbukumul a'ala. Kasan ba duk duniya ba ɗagawan da ya wuce wannan. Shi ya ce in an tara allolin duk duniya, ya ce shine babba. Kai an yi dan maza ba. Allah da muke bautawa makarami ne, shi Fir'auna shine babba. Amma baka duba duk wannan tabargazan nasa, a rana ɗaya ya kashe jarirai 80,000. Kamar zan ce ko ya kama hannu mutum, ya yanke hannun dama, ya yanke kafan hagu. Ka gane ko? Ya kashe maza ya bar mata. Ka gane ko? Ya bani Isra'ila zukuru ni'mati allati an'amtu alaykum wa anni faddaltukum alal alamin. Wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'an wa la yuqbalu minha shafa'atun wa la yu'khadhu minha 'adlun wa la hum yunsaruna. Wa idh najaynakum min ali fir'auna yasumunakum su'al azabi yuzabbihuna abna'akum wa yastahiyuna nisa'akum wa fi zalikum bala'un min rabbikum azim. Ku gode wa Allah mana abin da na yi muku. Yana kashe muku yara maza ya bar muku mata, ya kasare muku hannun hagu da kafan dama. To duk wannan bala'in da Fir'auna kai, akwai lokacin da Fir'auna ya ce fa shi a sa masa sani zai je ya kashe Allah. Eh, gaba ɗaya ma da ya tafi da mashinsa ya jefa, sai aka ce a karɓa a sa jini a dawo da shi. Ka gane ko? Ya ce to gashi nan ku je ku huta, Allah Musa mana je na kashe shi. To duk wannan tabargazan da yayi, Allah ya ce izhaba ila fir'auna innahu taga. Ku Annabi Musa da Haruna in kun je kar ku ce kai kafiri, kai mushriki, ya ce kar ku yi haka. Faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatazakkaru, la'allahu yatazakkaru aw yahsha. Ku gaya masa zance tausassa, wata kira ya gane, Allah ya shiryar da shi. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha'u wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshidan. Saboda haka kai wa ma alayka illa al balag. Saboda haka kai isarwa ne naka, amma kai wane mutumin banza ne, kai kaza ne, wannan duk fa wai kafa Allahu akbar shikenan kanka ya kumbura. To abin da kai din ba daidai ba ne. Wannan shine gaskiyar magana. Amma zan can ko wa ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Haka Allah ya ce ka kira zuwa ga Allah cikin hikima da wa'azi mai kyau. Ka gane ko? Duk abin da muke haurawa da fa su ƴan izala su suka sa mana ba, ba halin mu ba ne. Saboda me? Rigan da suka sa din mu ma za mu iya Musa, shi yasa muke nuna musu wannan kaushin hali. Ka gane ko? Saboda kuma addini ya yadda idan mutum ya kausasa maka, kai ma ka kausasa masa. Amma ba haka ba, ba tarbiyyar mu ba ne, ba koyarwar mu ba ne. Inda nace in dan Allah yayi, Ya yi abu mai kyau, amma abin da za ka duba ya yi ɗin daddade, ni gaskiyar magana abin da ya yafi mun Balalau, wala ya fi mun Balalau, don Balalau da mabiyinsa ya fito ya zagi manzan Allah, ya ci mutuncin manzan Allah, a mimbarin manzan Allah ya hau ya ce duk abin da Triumph ya yi, ya ce ba yana goyon baya ba, ya ce dukkan su ahlu suna kan wannan abu. Wannan abu har in mutu ba zan manta ba, kuma sai na gaya wa manzan Allah a lahira. Wala talla a mu shaidu ne ai, mu da shaidu ai. Ya faɗa ko bai faɗa ba? Ya faɗa. Ka fahimta zancen ko? To yanzu a lokacin inda ya fito ya sawatar a maimakon na shugaba, manzo Allah ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Idan Balalau Allah ya kama ka, kace dukkan ku kuna kan cin mutuncin da aka yi wa manzona, wani amsa zai bayar? Ka gane ko? To saboda haka yanzu kaga in shugabanni za su yi irin wannan, su jalin zami ga mabiyansu, to yana da kyau. Kuma inda na ce in yayi dan Allah zai bashi lana, idan ka duba shi ma din ba dan Allah yayi ba. Wannan shine magana ga ta gaskiya, dan duniyarsa ne kar ta lalace. Ka gane ko? Duk jara tuwo ne. Ka gane ko? Saboda an taba mutanen da yake ji da su. Amma in ba haka ba, ba a cikin mutanensa ne ba. Wani da anan ne wanda yake sa rawani ya ce ‘yan Tijaniya kafurai ne, kar a yi aurensu, addini ne, Allah ne ya faɗa, manzan Allah ne ya faɗa. Ya kafurta miliyoyin mutane, ya zagi miliyoyin mutane, ya ce kar a yi aure mu, kar a yi mana sallama, kar a yi kaza, kar a yi kaza. Shi kuma Allah ya ce duk wanda ka gamu da shi karka ce masa kafiri, kai masa sallama. Allah ya ce duk abin da aka ambaci suna na kuci. Shi kuma wannan ya doya bol da wayannan ayoyin gaba ɗaya, ya ce kar a yi a saba wa Allah, sai ya ce bai yadda da wannan ayoyin ba. Wa kulu mimma zukira smullahi alaihi in kuntum bi ayatihi, ya ce bai yadda ba. Allah ne ya faɗa ba, amma shi wannan sinan ne la'anan ya ce a'a, bai yadda da ayan nan ba. In dai dan Tijjani ne ya yanka, ya ce kar a ci shi. Wala taqul liman alqa ilaykum salama lasta mu'mina tabtaguna aradul hayati dunya. Allah ne ya faɗi wannan, amma shi wannan munafiki ya ce bai yadda da wannan ayan ba. Yahaya Jingir ya fito ya sawata masa? Bai yi magana ba. Shi yasa nace ba dan Allah yayi ba, saboda me? Ya taba mutanensa, wanda taba wayannan mutanen mas'ala ne a wajensa, saboda zai rasa na tuwo. Ba dan Allah ba ne. Inda dan Allah ne, duk abin da ake na tabargaza, zage-zagen da ake, ba su suke koya mutane ba. Duk fitina da zage-zage su 'yan izala ba suka kawo ƙasar nan ba. Tun da izala suka bayyana a ƙasar nan ba mu zauna lafiya ba, har yau ba mu zauna lafiya ba, kuma har yau muna cikin zage-zage da cin mutunci. Alhamdulillahi rabbil alamin. اللهم صل على محمد عبدك ونبيك رسولك نبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.